الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا أنوا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai tarin albarka wanda muke karatu cikin muke ƙaddamar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. A yau muna 7 ga watan Ramadan, hijiran manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446, 1446, wadda hakan ya yi daidai da 7 ga watan uku, miladiyan aihuwan Isa alaihi salam yana 2025. A wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Imamu Malik ibn Anas da ke Sabon Ƙaura bayan ATBU a nan cikin garin Bauchi. Za mu tashi a aya na 59 a wannan sura, Suratul Anfal, inda Ubangiji ta'ala yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون.
Ubangiji ta'ala ya ce wala yahsabanna allazina kafaru sabaqu innahum la yu'jizun. Allah ta'ala maɗaukakin sarki a nan yana gaya wa manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana cewa wala tahsabanna, kai ya Muhammad kada ka taɓa tsammani, ko wala ya hasabanna, kada shi Muhammad ya taɓa tsammani sallallahu alaihi wasallam, yayi zaton allazina kafaru sabaqu, waɗanda suka kafirce, waɗanda suka ƙi bin ayoyin Allah. A kes ɗinmu, kada kai ka yi tsammani, kai musulmi, idan ka kalli irin abin da ke tattare da kafirai na ci gaba na technology. An san me technology? Ci gaban fasaha, ci gaban kimiyya, ci gaban ƙirƙire-ƙirƙire, ci gaban a dukiya, ci gaban gine-gine. Eh? Kada ya sa ka yi tsammanin wa'annan kafirai da duk irin abin da suke ma wa musulmi na cin kaca da kuma fin ƙarfi, Allah ya ce kada ka taɓa tsammanin sabaku, mana sun tsere mana ne, sun gabata ne, sun fi ƙarfinmu ne, fatuna fala naqdiru alaihim. Kada ka yi tsammanin sun fi ƙarfinmu ne, sun wuce iyakanmu, fala naqdiru alaihim, ba za mu iya kama su, ba za mu iya yi musu hukunci, ba za mu iya danƙansu. Kada ka taɓa tsammanin haka. Balhum tahta qahri qudratina, suna ƙarƙashin ƙafanmu inji Allah, suna ƙarƙashin ikonmu inji Allah, suna ƙarƙashin ƙarfinmu inji Allah. Wa fi qabdati mashi'atina, suna ƙarƙashin danƙan ganin damanmu inji Allah.
Fala yu'jizunana, ba za su taɓa gajiya mana ba, ma'ana ba za su taɓa gajiyar da mu ba, ba za su taɓa fin ƙarfinmu ba. Jama'a muna tare? Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul Ankabuti aya na 4, Allah ta'ala ya ce am hasibal ladhina ya'maluna sayyi'ati.
أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون.
Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin suratul Ankabuti aya ta 4, ya ce am hasibal ladhina ya'maluna sayyi'at, ko tsammani suke suwa allazina ya'maluna sayyi'at, waɗanda suke aikata mummunan aiki, waɗanda suke aikata aikin ɓarna, waɗanda suke yin abin da suka ga dama, suna bayyana tsireci, suna yaɗa zina. Yau idan ka dubi social media, idan ka kalli waya, kowane lahaza idan mata ko ya ko namiji ko ma waye in yana da babban waya, a kowane lokaci turo masa abubuwa ake yi na batsa da zina. Haka ne ku? Ana ƙoƙarin dole sai an mai da zina ba komi ba, domin su a tunaninsu sun ce zina ai ba wani abu ba ne, saduwa tsakanin namiji da na mace buƙata ne na ɗan adam. Don haka ba zai yiwu a hana ɗan adam bukatansa ba. Kamar ɗan adam ne ya je bayan gida ko ya je fitsari ko ya tofar da yawu ko ya tofar da kaki, duk buƙata ne da aka halicci ɗan adam da shi. Ko ya ji yunwa a lokacin da ya ci abinci, yaya ba a sa dokoki a wayannan ba, sai a sa wa ɗan adam dokoki na takura shi dangane da alaƙa tsakaninsa da namiji ko alaƙa tsakaninsa da mace. Shi yasa a ƙasashensu a ofisoshi mutum yana aiki zai ce da Allah ɗan minti ɗaya baran gana da wannan budurwar nawa. Sai ya tashi ana jiran shi ya je ya dawo ya ce kai wannan ta yi sa'a, tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza. Sai a ci gaba. Wai dole ana son a mayar da alaƙar namiji da na mace ya zama na so trivial, wani abu ne kamar yadda za ka yi fitsari ko kashi ko kaki. A cire masa wani kwarjini da yake da shi, a cire masa wani muhimmanci da yake da shi, a mai da shi arha, a mai da shi shara. Kuma hakan da suka yadda suka ɗabbaƙa suna ganin kamar ganin dama ne ko ‘yanci ne. Yau ina darajar mata a wajensu akwai? Babu. Mace ba ta da kima, ba ta da mutunci, ba ta da daraja. Dama da me take gadara ne? Da wannan halittan. To sun mai da wannan halittan ya zama sweet ma ya fi shi daraja. Sweet da za ka je ka saya ka ba ma yara ya fi shi daraja, domin sweet yana ƙunshi a shago a wurin mai shi. Wannan kuma za ka gani a titi, za ka gani a layi, za a dungura maka, za a roƙe ka. La haula wala quwwata illa billah. Wannan hali na ɓarna da suke yi kuma Allah ya zuba musu ido, sai suna zaton cewa sun fi ƙarfin Allah ne. Ubangiji ta'ala sai ce am hasibal ladhina ya'maluna sayyi'ati, ko dai waɗanda suke aikata mummunan aiki zato suke ayyasbiquna, za su iya fin ƙarfinmu, sa'a ma ya hukumun, amma ya munana irin abin da suke tunawa, abin da suke hukuntawa, abin da suke zata, yadda suke kallo, yadda suke tunani. Ubangiji ta'ala sai ya ce, ya faɗi wannan a cikin suratun Nur, aya na 57, yana cewa wala tahsabanna allazina kafaru.
لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير.
Allah ya ce wala tahsabanna allazina kafaru, kada waɗanda sun ka kafirta su taɓa tsammanin su ɗin mu'ujizina fil ard, wai sun gagara ne a doron ƙasa, kada su taɓa tsammanin haka. Wa ma'awahumun nar, Tabbas makomansu wuta ne, wala bi'sal masir, kuma tir da makoma irin nasu. Tun a duniya kun ga abin da ya faru da su a baya-bayan nan, shine abin da ya faru na gobaran da aka yi a America, a ina ne sunan?
Los Angeles.
Los Angeles. A Los Angeles. Malamai suna ambato cewa wannan ya faru ne sakamakon wani furuci na ta'addanci da kafirci ko waɗanda sun ka aikata, Allah ya tsare.
Na'am.
Ubangiji ta'ala ya sake faɗi a cikin Ali Imrana aya na 196, Allah ta'ala ya ce wala ya gurrannaka taqallubul ladina kafaru.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد.
Na'am.
متاع قليل ثم مأواهم جهنم ولبئس المهاد.
Ubangiji ta'ala ce la ya gurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Ya kai mumini wanda yake son Allah, yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake fama da rayuwa, wanda yake fama da jarabawa kala-kala, wanda yake fama da jarabawa kala-kala, wanda yake son ya ci gaba, wanda yake son addini ta ci gaba, wanda yake ganin abin takaici a hannun kafirai. Allah ya ce la ya gurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Fantama wanda kafirai suke yi a cikin garuruwa, a cikin ƙasashe, su shiga mota mai tsada, su hau jirgi, su hau mota, su yi abin da suka ga dama, su kwanta a hotel, su yi duk abin da suke so. Ka sani mata'un qalil, ɗan rayuwa ne na lokaci ƙanƙani, summa ma'awahum jahannam. Sannan tabbas ko shakka babu makomansu wa'annan kafirai ɗin, muna jaddada maka jahannama ne, wa bi'sal mihad, tir da irin wannan makoma. Sai Ubangiji ta'ala ya ce mai gaba.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم.
Na'am.
وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم.
Na'am.
وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Ubangiji ta'ala sai koma yana kafa mana dokoki, wato mana mun koma maudu'inmu da muke na yaƙi. Sai zamana Allah ta'ala ya ba da umarni cewa rayuwa ba a zama haka. A rayuwa ba a zama haka. Idan mun ce ba a zama haka, ba muna nufin irin abin da Hausawa suke faɗa wa mata, wa mutane domin su shiga hali na tsibbace-tsibbace da tsafe-tsafe, sai a ce wai aike ba a zama haka, Allah ya ce tashi in tambaye ka, tashi in taimake ka.
Taimake ka.
Ko ba haka ne ake faɗa ba?
Na'am, na'am.
Ce ba a zama haka. Shikenan sai a ɗora ta zuwa gidan wannan malamin, zuwa gidan wancan bokan, zuwa gidan wancan bokan. Ga su nan dama bokaye sun cika gari. Sun cika gari. Wani ya ce wai an kai an kira su su je su yi karatu ma wani a wani gari mai nisa. Can ina jin Inyamuri ne shi. Amma yana zama a Abuja. Karatun nan da za su yi karatu ne irin nasu na tsafi. Sai mutumin ya fito sai ce musu, to ku malami? Aka ce eh. Sai ce shi fa baya son malami tafsir fa. Wato shi ba malaman tafsiri ne ke nema ba. Malumi ne wanda za su yi karatu, su yi aiki.
Tashi hankali.
Sai suka ce eh su ne. Shi ne bai ke fara? Sai ni da yake gaya mawa Sai ce masa, yanzu kai ne kace kai ba malamin tafsiri ba? Sai ce a ai shi ba ruwan shi da tafsiri ai.
Tashin hankali.
Domin idan ka je tafsiri ai da ka ji cewa aikin da muke yin ba kyau ai. Kaga hankalinka ya tashi, gara ka bari ma baka karanta ba. Allah ya sauke. Waɗanda suke kiran su arna ne da musulmi. A karanta kaza a jefa a wuta, a yi allon ƙarfe a kara, a yi menene a yi wa, a yi wane ne a yi wa, a yi a wasa da Alƙur'ani domin aljani su yi abin da ake son su yi. Kuma a ce wannan shine musulunci. Musulunci na da abokan gaba. Allah ta'ala ya tsare mu. To idan na ce Allah ya ce a yi tanadi, bari ku ji irin tanadin da nake nufi.
Na'am.
A yi tanadi na zamantakewa idan faɗa ya faru tare da bin ƙa'idojin faɗa, to a tabbatar da kan hakan ya faru an samu kayan aiki gwargwadon iko. Jama'a muna gane? Sannan in faɗa ake da talauci, ka yi tanaji domin tunkaran talauci, domin talauci bawa ne shi ma. Ka yi dambe sosai da talauci, ba wai da ki kwanta ne kawai ba, a'a, ki tsaya sources ɗinki ya zama yana da yawa, hanyoyin samun kuɗin shiga. Ki tambayi kanki wani hanya nake bi domin in yi faɗa da babu. Sirfe ne nake yi ko wanke-wanke ko shara ko sana'a kaza ko kaza ko kaza ko kaza, me nake yi in ga cewa na yi faɗa da talauci? Kiwo nake ko noma, kasuwa nake ko me? Ki sani cewa ba a dogaro da miji a wannan zamanin, ba a dogaro da miji a wannan zamanin. Domin kamar yadda wani yake cewa lausu ilan nasu turaba la'aushaku idza qila hatu ayyamallu wa yamna'u. Dan adam a bisa tsarinsa, da za ka dinga ce ya baka ƙasa, da sai ya gajiya. Wata rana in ka ce ba ni ƙasa, zai ce maka kai baka da hannu ne, ba za ka tsuguna ka ɗiba ba.
Gaskiya ne.
Ballantana kuma wanda zai ce, wanda za ta dinga ce a bata kuɗi. A lokacin da kike cewa a baki, ke a ƙwaƙwalwanki da tunaninki shine abin da za ki yi da shi. Ƙila kina tunanin za ki yi abincin gida ne, haƙƙin shi ne ya ciyar. Za ki sayi omo ne, haƙƙin shi ne ya ba da kuɗin omo. Za ki sayi kaza ne, haƙƙin shi ne ya yi kaza. Za ki ma iya tunaninki kenan. Shi kuma a wannan lokacin abin da yake kallo fitan abin da yake jikin shi da kuma tunanin abin da yake kan wannan abu. Jama'a muna ganewa?
Na'am.
Ashe kenan ya zama wajibi a gare ki kullum a tunaninki ki fara tunanin yaya za ki yi ki mai da taro sisi kuma kina gidan mijinki.
Gaskiya ne.
Idan har biki ɗauki wannan ba, to da sauran aiki. To Ubangiji ta'ala a nan sai yake cewa wa'iddu lahum mastata'tum, ku musu tanadi, kafirai da suke ƙoƙarin su murƙushe ku, ku musu tanadi mahama amkanakum, gwargwadon yadda kuka samu dama da iko. Ku musu tanadi min quwwatin wa min ribatil khayl, na ƙarfi na tattalin arziki, na ƙarfi na ilimi, na ƙarfi na fasaha, na ƙarfi na wayewa, na ƙarfi na kayan yaƙi.
Na'am.
Abokin gaba ana masa tanadi ne. Tanadin da ake masa kuma ba na lalaci da ci barkatai ba. Kuna rayuwa tare da waɗanda ba sa son ku. Wane hanya kuke bi wurin ganin cewa ba su yi nasara ba a kanku? Kun tambayi kanku yaya ƙarfin iliminsu yake, yaya ƙarfin iliminku yake, yaya ƙarfin tattalin arzikinsu yake, yaya ƙarfin tattalin arzikinku yake, yaya amanarsu yake, yaya amanarku yake, yaya mutuncinsu yake, yaya mutuncinku yake, ya mu'amalarku take, ya mu'amalarsu take. Idan kana mu'amala Da waɗanda suke mu'amala da jinsuna guda biyu, musulmi da wanda ba musulmi ba, idan ya baka wani rahoton sai ka ji kamar da kai kuka. Wata mace tana cewa ita ta fi samun kwanciyar hankali, tana sai da kaya ne. Tana sai da kaya, sai wata ta zo sai ta bata bashi. Wanda ta zo ta bata bashin nan Kirista ne. Bayan ta tafi sai wata ta zo, sai ta nemi ta bata bashi, sai tana kwane-kwane, tana son ta hana na biyun bashi, musulman kenan. Sai wani ya raɗa mata ce, ina ce yanzu kika ba ma kiristan nan bashi, wannan kuma ga musulma kina son ki hana ta. Ce, oh haka kace, to bari ka gani. Sai ta ba mu musulman. Da suka tafi, yace ba ka ga na ba su ba, eh, to zaka ga wanda zai dawo da nashi. Kuma kamar yadda Hausa suke faɗa, wai baki ya boka. Wannan an yi alkawari za ta dawo bayan sati ɗaya za ta kawo kuɗinta, Kirista kenan. Na rantse da Allah sai ga ta bayan kwana 3 ta kawo kuɗin. Wancan kuma sai ya zama abin da za a dinga mun wa'azi da shi, a ba kai kace in bayar ba. Yau idan an kawo wannan uzurin, gobe sai a kawo wannan uzurin. To ku duba irin wannan. Bayan na taɗa wannan ma wani mutum, shi ɗan acaɓa ne, sai ya ce to bari ka ji. Rana ɗaya ya ɗauki wani yaro a mashin. Mutumin nan da ya ɗauka a mashin Kirista ne. Sai zai sauke shi a wurin wani taro, sai ya ba shi kuɗi ba canji, sai ce mishi baran shiga, wato ya shiga wannan furmutsin ya dawo ya ba shi kuɗinsa. Sai ya ce to. Bayan ya kama hanya sai tunanin kada dai bare dawo ba, kuma sai ya sake tuna ai ba yaron musulmi bane, don haka zai dawo. Bayan ya yi furmutsin sai ya sake dawowa kuma. Ya ce ya kai shi inda ya ɗauko shi, ya kai shi ya ba shi kuɗinsa. A wannan ranan kuma sai ya ɗibi wasu yara su uku musulmi. Da ya sauke su ya ce ba ni kuɗi na, dukansu suka gudu. Eh? Kaman almara fa. Kaman almara. To wannan labarin in ka je wurin masu sai da manja za su gaya maka haka, masu gwanjo za su gaya maka haka, masu goro za su gaya maka haka. Idan ka gansu a tare da hijabin nan, kar ka yadda da su, ɓarayi ne. Haka suke faɗa wa junansu.
Haka ne. Tabbas.
To ya aka yi muka zama haka? Yaya aka yi muka zama haka? Mu ne da addini na gaskiya. Mu ne da dokoki da suka hana ha'inci, suka hana zamba, suka hana sata, suka hana cin mutunci, da zubar da kima da zubar da daraja. Amma kuma ana samu ne a cikinmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kamata mu ceci kanmu, mu yi wa kanmu adalci. Kada mu ba wa musuluncinmu mummunan sifa, za a yi mana dariya. Allah ya sauwaƙe. Imam Ahmad Ibn Hanbal yana cewa Harun ibn Ma'aruf ya zanta min, yana cewa Ibn Wahab ya gaya masa, ya ce akhbarani Amr bin Haris an Abi Ali Sumama ibn Shufai annahu sami'a Uqba ibn Amir yaqul, cewa baban Ali Sumama ibn Shufai da kunnensa ya ji Uqba ɗan Amir yana cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a kan mumbari a daidai faɗin Allah da yake cewa wa aidu lahum mastata'tum min quwwatin Ya ce ala innal quwwatar ramya, ala innal quwwatar ramya. Ku tanada ƙarfi wa abokan gaba. Annabi ya ce ku saurara ku ji, innal quwwata ar-ramya, ƙarfi shine ka iya harbi, ka samu abin harbi. Kun san abin da nake nufi.
Na'am.
Kuma yanzu idan kuka tara mazajenku, musamman ma a yankunan mu wanda ake cagube, Allah ya sauwaƙe. Amma sai ka tara gida 70 babu ƙwararren wuƙan yanka kuɓewa. Haka ne ku? Idan an zo layya sai a ce ku je ku aro wuƙa a nan, ku a wayannan sun hana nasu, wayannan ma ba su da shi, wayancan ma su ce a dama sun ara ne amma sun mayar musu. Wuƙa ma kenan. Ballantana sanda, ballantana abin harbi a yau bindiga. Annabi ya ce ala inna quwwatar ramya. Allah ya sauke. Haka nan ko in ce wannan zance shine abin da Imam Muslim ya ruwaito daga Harun ibn Ma'ruf da kuma Abu Dawud an Sa'id ibn Mansurin an Ibn Majah an Yunus an Abdul A'la salasatuhum an Abdullah ibn Wahab bihi. Duk wayannan mutane su ma sun ruwaito wannan hadisi. Ya ƴan uwa, Imam Malik Allah ya ƙara masa yadda ya faɗi wata magana daga Zaid ibn Aslam, daga Abi Salih Sammani, daga Abu Hurairah ta Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alkhailu lisalasati, alkhailu lisalasatin, alkhailu lisalasatin. Ana tanadan doki ne saboda abubuwa guda uku. Alkhailu doki, lisalasatin ana tanadansa dan abubuwa guda uku. Lirajulin ajar, wa lirajulin satar, wa lirajulin wizr. Wani mutum in ya tanadi doki sai a bashi lada, wani ya zama masa garkuwa da sutura, wani kuma ya zama masa laifi. Amma allazi lahu ajrun, wanda zai tanadi doki ya zama yana da samun lada sakamakonsa, farajulun rabataha fi sabilillah, shine mutumin da ya tanadi doki ya ɗaure shi domin Allah, domin idan yaƙi ya taso ya hau kan doki. Ya tanada ne domin Allah, domin ya bi ƙa'idar da Allah ya ce wa iddu lahum mastata'tum min khailin min quwwatin wa min ribatil khayl. Fa atala laha fil maraj, sai ya kula da dokin ya tsawaita mata wurin bata kaya na daɗi ko bashi ciyawa da ingirishi da dukkan abin da yake buƙata da kulawa da lafiyarsa. Fama asabat fi tiliha zalika min maraj aw rauda kanat lahu hasana. Dukkan irin abin da dokin nan zai ci a wannan lokaci din, saboda kulawa da shi da damuwa da lafiyansa, zai zama masa lada. Walau annaha qata'at ilaha fastanna sharafan aw sharafaini kanat atharuha wa arwafuha hasanat. Da za a ce zai fita ya kiwo da dokin ya je mil 1 ko mil 2, duka yana ƙoƙarin ya ciyar da shi domin ya yi ƙarfi, to hatta tarosan dabban da ya tara a wurin lada ne. Ya ce walau annaha marrat bi naharin, da wannan dokin za ta wuce kogi, fasharibat minhu, Sai ta sha ruwan wannan kogi ɗin. Walam yarid an yasqiya bihi kana zalika hasanatullah. Sha ruwan wannan kogin, to shan ruwanta da ta yi ita dokin a kogin za a rubuta masa lada. Wa hiya lizalika rajulu al'ajar. Kenan riƙe doki a wurin wannan mutum ya zamo lada. Sai mutum na biyu, wa rajulun rabataha taghanniyan wa ta'affufan wa lam yansa haqqallahi fi riqabiha wala zuhuriha fa hiya lahu sitrun. Da kuma mutumin da ya ɗaure doki domin wadata da jin daɗi, amma walam yansa haqqallahi fi riqabiha, amma bai manta da haƙƙin Allah da dokokin Allah wurin kula da dawakai ba, wala zuhuriha, bai manta da haƙƙin Allah wurin hawa kan dokin ba, domin akwai ƙa'idojin musulunci na kiwon da riƙewa da kuma hawa. Ya saba da ƙa'idan Allah, abin da yanzu masu hawan dawaki suke yi, kaga har haɓan doki yana jini saboda an sa mishi ƙarfe. Wannan an saba ma haƙƙin Allah, kuma Allah ba zai bari ba. Wannan mutum na biyu, fahiya lahu sitrun, ya zama rufin asiri a gare shi. Sannan wa rajulun rabadaha fakhran wa riya'an wa nawa'an fahiya ala zalika wuzrun. Da kuma mutumin da zai ɗaura doki domin alfahari, domin riya, domin nuna fankama, to wannan ɗaura dokin ya zamo masa laifi. Kamar yadda aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma anzalallahu alaihi fiha shay'an illa hazihi al-aya al-jami'a al-fazza, faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama anil hamri, anil humuri, dangane da jaki riƙe su. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma anzalallahu alaihi fiha shay'an illa hazihi al-aya al-jami'a al-fazza. Allah ta'ala bai saukar masa da komi ba sai dai wannan aya ƙwara ɗaya wacce ta tattaro hukunci masu yawa, inda Allah ta'ala yake cewa wa man ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. A rayuwa duk wanda ya aikata abu ko da kaman ƙwayan komayya ne na alheri to zai gani, sannan duk wanda ya aikata abu ko da kamar ƙwayan komayya ce na sharri zai gani a ranar gobe kiyama. Allah ta'ala ya tsare mu. Ya ƴan uwa, da wannan muke cewa dole ne a matsayinka na mutum musulmi ka gane cewa ba kana rayuwa ne haka kawai sakakka ba, kana rayuwa ne kana tafiya akan dokoki, akan ƙa'idoji. Wannan ƙa'idoji ɗin shine za ka dinga bi tiryan-tiryan. A lokacin da ka saba ma wannan ƙa'idoji ɗin, to Ubangiji ta'ala zai danna maka toci. Idan ka dawo, to magana ya ƙare. Idan baka dawo ba, za ka iya shiga halin ni'yasu. Allah ta'ala ya sawwaƙe. Allah dai a nan yana cewa wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallah. Ku tanadawa kafirai duk irin abin da kuke da iko na tanadawa na ƙarfi da kayan yaƙi, ku dinga barazana kuna tsorata abokan gaban Allah da shi. Kenan wannan ya gwada cewa ashe mutum musulmi bai kamata ya zama wulaƙantacce ba a gaban abokan gaban Allah. Ya kamata ya zama yana da haiba, yana da kwarjini, yana da daraja, yana da mutunci. Duk abin da zai zubar da haibarsa, duk abin da zai zubar da kwarjininsa, duk abin da zai zubar da mutuncinsa kar ya aikata shi. Kaga kenan Ko ba a gaya maka ba, ba za ka yi ha'inci ba, ba za ka yi yaudara ba, ba za ka yi sata ba, ba za ka yi zalunci ba, ba za ka yi ayyuka da zai zubar maka da mutunci ba. Allah ta'ala ya datar da mu. Sai Ubangiji ta'ala ya ce wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillah yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun.
وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Allah ya ce wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillah, dukkan irin abin da kun ka ciyar, in dai kun ciyar don Allah ne, duk abin da ka bayar, in dai ka bayar don Allah ne, an sa mashru'a za a gina wani abu, ka ɗauka ka bayar, za a sayi janareto ka bayar, za a sayi kaza ka bayar, an sa kwandon fi sabilillah ka ɗauka ka bayar, ko ma meye ka bayar, wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kuka bayar, komin me, komin girmansa, komin ƙanƙantansa, fi sabilillah, in dai kun bayar fi sabilillah ne don Allah, to ku sani yuwaffa ilaikum, Allah ta'ala zai cika muku lada, wa antum la tuzlamun, kuma ba za a taɓa zaluntan ku ba. Ai mahama anfaqtum fil jihadi fa innahu yuwaffa ilaikum ala tamam wal kamal. Duk abin da kuka bayar na jihadi, to za a cika muku shi cikakke cip cip. Sakamakon haka ne ma ya tabbata cikin hadisin da Imamu Abu Dawud ya ruwaito, Manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa anna dirhama yudha'afu sawabuhu fi sabilillahi ila 700 dhi'afin, cewa dirhami ƙwaya ɗaya idan aka ciyar za a ɓanɓanya ladan har sau 700. Idan kika ba da naira 1,000 za a mayar da shi naira 700,000.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء.
Idan kika ba Allah ta'ala ya faɗi wannan a Baƙara aya na 261. Duk abin da kinka bayar ko abin da ka bayar za a riɓanya shi har riɓanye 700. Naka karka ƙanƙanta abin da za ka bayar, kuma kar abin da za ka bayar ya tsole maka ido kaga kaman yana da yawa. Allah ya ce kwatankwacin irin abin da kuke bayarwa na dukiyoyinku saboda Allah, kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila, kaman zangarniya ne wanda ya fitar da habbatin, kaman ƙwaya ne ƙwara ɗaya wanda ambatat sab'a sanabila da aka shuka shi sai ya fitar da zangarniya guda bakwai. Fi kulli sumbulatin, a kowace zangarniya ɗaya kuma tana da mi'atu habbatin, ƙwayoyi guda 100. Kaga 100 100 so bakwai ya zama 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana ruɓanya lada ma wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim. Allah ma'abocin lada ne, mayalwacin lada ne, alimun, Allah kuma masani ne. Daga ƙarshe dangane da wannan ayan, Ibn Hazm ko Ibn Abi Hatim yana cewa haddasana Ahmad ibn Qasim ibn Atiyya. Ahmad ibn Qasim ibn Atiyya ya zanta mana yake cewa haddasana Ahmad ibn Abdurrahman Dishkuri, yace haddasana abi an abihi, haddasana al-Ash'as ibn Ishaq an Ja'far an Sa'id ibn Jubair an ibn Abbas an an-nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana ya'muru. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana umarni Allah ya tasaddaqa illa ala ahlil islam hatta nazalat wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ba da umarnin Allah yutasaddaq, cewa kar a yi sadaka ma kowa illa ala ahlil islam, sai wa musulmai kadai.
Idan za ka ba da sadaka wa musulmi ne kaɗai za ka bayar, har ya zuwa lokacin da wannan aya ta sauka inda Allah yake cewa wa ma tunfiqu min shay'in yuwaffa ilayhi wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum. Duk abin da kuka ciyar don Allah za a ba ku lada. Kenan sai suka gane, ko daga nan sai kowa ya sani cewa sadaka za ka bayar da shi ne ma kowa. Fa'amara bis sadaqa, annabi sai umarni da ayi sadaka ba'adaha ala kulli man sa'alaka min kulli dinin, ka ba da sadaka ma duk wanda ya tambaye ka a kowane addini yake. Wa haza aidan gharib. Jama'a muna tare?
Na'am.
Kenan ashe a kowane addini mutum yake, idan ya roƙe ka kyautatawa, ka kyautata masa. Idan na buƙatan kyautatawa, ka kyautata masa. Idan na buƙatan taimako, ka taimake shi. Kar ka ha'ince shi, kar ka zalunce shi, kar ka ci mutuncinsa, kar ka ci zarafinsa, ka tsare masa ransa, ka tsare masa lafiyansa, ka tsare masa dukiyansa. Kowane addini yake.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Allah ta'ala ya saka. Abdurrahman ibn Nasir Sa'di dangane da wannan aya da take cewa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, kamar yadda muka faɗa baya, innal quwwata arramya. Sai ce a ƙarƙashin wannan aya za mu ɗauki alisti idadu bil marakibi almuhtaju ilaiha indal qital. Ashe ya kamata mutum musulmi ko musulmai da gwamnatin musulunci su yi tanajin ababen hawa da ake buƙata a lokacin yaƙi. Duk wani abin hawa da ake buƙata don yaƙi, mutum musulmi ko gwamnatin musulunci ta tanaje shi. A listi idadu, a yi tanadi bil marakibi da ababen hawa almuhtajun ilaiha indal qital. Shi yasa ma Allah yake cewa wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallah. Wa hadhihi illa,
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
kamar yadda Malam ya ja, Allah ta'ala a daidai wannan gaba ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya ku bayin Allah waɗanda kuka yi imani da Allah, ku yi haƙuri. Rayuwa bata ginuwa, bata tabbatuwa sai da haƙuri. Ya ayyuhal ladzina amanu sabiru, ya ku mu'minai ku yi haƙuri, wa sabiru, ku daɗa yin haƙuri, wa rabitu, kuma ku yi ribaɗi. Ku fita ku yi dakon abokan gaba, kada ku kwanta a gida su ƙullo muku. Wattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun. Tabbas idan kuka ji tsoron Allah za ku rabauta, za ku samu jin daɗi, za ku samu ci gaba a rayuwa. Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ta'ala ya ba mu rabo na duniya da kiyama. Sai Ubangiji ta'ala ya ce mai gaba.
وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم.
Na'am. Na'am. Wa in yuridu an yakhda'uka.
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين
Na'am.
Na'am.
وألف بين قلوبهم.
Na'am.
لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون.
Na'am.
الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين.
Ubangiji ta'ala a wannan jeren ayoyi tun daga na 61 har zuwa na 64, kamar yadda kuka ji malam ya karanta, ya gaya mana wasu ƙa'idoji ne na rayuwa. Abu na farko, Allah ya ce wa in janahu lissalmi, wato idan kafirai waɗanda suka tadan muku da yaƙi sai suka koma kuma yanzu suna son a zauna lafiya, a yi sulhu, a bar yaƙi. Kafirai, dama musulmi baya neman tsokana, haka ne ko? Baya neman faɗa, abin da yake buƙata a zauna lafiya. To sai kafirai suka tado da faɗa, sai aka ce ga ƙa'idojin faɗa. To ana cikin faɗa ɗin sai suka nemi a zauna lafiya a bar faɗan, sai Allah ya ce fajnah laha wa tawakkal ala Allah, kai ma ka karkata ka yadda a yi sulhu kuma ka dogara ga Allah. Ai ajibhum ila ma talabu, ku amsa wa kafirai akan abin da sun ka nema. Mutawakkilan ala rabbik, ka dogara da Ubangijinka, fa inna fi zalika fawaida kasira, domin yin hakan yana da fa'ida mai yawa. Sun nemi faɗa, ana faɗa, can suka nemi a zauna lafiya, karka ce ai ba mu muka takalo ba, ai sun ga an fi ƙarfinsu ne, ai sun ga kaza. A'a, musulunci bai ce haka ba. Ya ce ka yarda a zauna lafiya. Yin hakan yana da fa'idodi masu yawa. Daga cikin wayannan fa'idodi shine anna talabal afiya matlubun kulla waqtin. Neman lafiya da zaman lafiya a kowane loto ana buƙatansa. Fa iza kanu hum almubtadi'ina fi zalika kana aula bi ijabatihi. Kenan idan su ne har ya kai ga sun fara neman a zauna lafiya, to ashe mu mun fi su cancantan mu ansa a zauna lafiya. Mun ji fa'ida na farko? Abu na biyu, anna fi zalika ijmaman liquwakum. Zaman lafiyan zai sa ku tattara ƙarfin ku wuri guda. Fa iza kanu humul mubtadi'ina fi zalika kana al-aula bi ijabatihi. Wato ijmaman liquwakum wasti'dadan minkum liqitalihim fi waqtin akhar in ihtija ila zalika. Idan suka nemi a zauna lafiya, sai ku yadda a zauna lafiya. Ɗan abin da ya faru na hayaniya ya zama muku darasi, ya zama muku hargitsi, hargitsin da ya faru ya zama muku darasi don ku gano tun da halinsu ne kun san za su sake nan gaba, za ku gano yadda za ku fito da yadda za ku sake tsari da abin da za a saya da yadda za a ajiye mutane da yadda za a yi kaza da yadda za a yi kaza da yadda za a yi kaza. Jama'a muna ganewa? Sai abu na gaba, Daga cikin fa'idan na a zauna lafiya shine anna fi zalika, lallai cikin yin haka, annakum iza aslahatum wa amina ba'dukum ba'da, idan kuka yi sulhu, kowanne suka amince da kowanne, wata makkana kullum min ma'rifati ma alayhi al-akhar, kowa ya san irin abin da ɗan uwansa yake kai, musulmi ya san irin abin da Kirista ke kai, Kirista ya san irin abin da musulmi ke kai, fa innal islama ya'lu wa la yu'la alai. In aka samu haka, to musulunci ne tabbas zai ɗaukaka, ba abin da zai ɗaukaka kansa. Domin Kirista da suke yaƙatan musulmi, suke cinna musu gaba, suke ƙyaman musulunci saboda ba su san musuluncin ba ne. Akwai da yawa waɗanda suke Kirista ne, ba wani dalili ne yasa suka zama Kirista ba, kawai sai don an haife su Kirista.
Sosai ma.
Ko ba haka ne ba? Ko dan sun wayi gari sun gansu a garin Kirista, ko dan sun wayi gari sun samu kansu a Kirista, ba wai sun yi wani karatu ne suka gano Kiristanci shine addini suka riƙe ba. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Ashe kenan idan aka samu zaman lafiya har ya kai ga wayannan suka san irin addinin wayannan, wayannan suka san irin addinin wayannan, to mun tabbata mu ne da nasara, domin addinin mu shine addinin da ƙwaƙwalwa zai karɓa, duk wani hankali mai lafiya zai yadda da shi. Jama'a muna ganewa? Shi yasa wauta ya kai wauta mutum musulmi ya zauna ba tare da ya san addini ba. Kuma wannan shine babban matsalar da muke fama da shi. Yaranmu ba sa samun ilimin addini ingantacce yadda ya kamata. Matasa sun watsar da koyon ilimin addini. Dattawa magidanta wannan baya cikin harkansu.
Gaskiya ne.
Mata ba sa zuwa makarantu na matan aure. Balma za a samu gari guda ba makarantar matan aure. Ko ba ka ba ne?
Sosai.
Unguwa guda babu. Idan ma akwai, ba a da ingantattun malamai. Me yasa? Saboda abin da za a ba wa malaman ba zai riƙe su ba. Mu kuma addininmu ba zai yiwu ba sai da karatu, sai da ilimi. Yanzu kun gane muna cikin damuwa kenan. Wanda ya damu da addini sai dai ya dinga ji a rediyo. Su kuma rediyo jaki da doki ma duk ana sawa. Za a sa wanda ya cancanta a sa, za a sa wanda bai cancanta a sa ba. Allah ta'ala ya sauwaƙe. Fa innal islama ya'lu wa la yu'la alai. Fa kullu man lahu aqlun wa basira. Malai ce kenan dukkan wanda yake da hankali, dukkan wanda yake da basira, idza kana ma'ahu insaf, matuƙar yana da adalci, fala budda an yu'athirahu ala ghairihi min al-adyan. Tabbas idan aka baje masa tsakanin musulunci da wanda addinin da ba na musulunci ba, dole zai zaɓi addinin musulunci. Me yasa zai zaɓi addinin musulunci? Li husnihi fi awamirihi wa nawahihi, saboda kyan musulunci wajen umarni da hani. Yanzu idan da zan yi muku tambaya, kun yi shirya in yi tambaya? Ya? To zan yi tambaya, duk wanda ta sani ta ɗaga hannu. Wace ce za ta gaya mini abu biyu wanda musulunci ya ce kar a yi? Kaɗai abu biyu. Ki ce musulunci ya ce kar a yi kaza kuma kar a yi kaza. Eh? Ban gano ba. Ko musulunci ya ce a yi komi ne? Na'am. Ban ji ba. Ya ce kar a yi sata, kar a sha giya. A biyu na ce kawai. Kun ga ya ce kar a yi sata. Don Allah ya yi gaskiya ko bai yi gaskiya ba?
Ya kamata a ce ka ajiye kayanka wani ya ɗauka? Ya ce kar a sha giya, ya yi daidai ko bai daidai ba? Ya kamata ka sha abin da zai cutar da kai, ya burkuta maka ƙwaƙwalwa da tunani, ya zubar maka da daraja, ya zubar maka da mutunci, ya zubar maka hatta da dukiya. Kai hasarar dukiya, kai hasarar lafiya, kai hasarar mutunci da kwarjini da daraja. To a ƙara ƙawowa. Ya ce kuma a yi me, kar a yi me? Kar a yi zina. Ya dace a yi zina? Ku kalli dai yadda zina yake. Kowa ta kalli yadda zina yake da illansa da aibinsa. Mutum ne mai daraja mai kima, ita ce mata. Mace tana da mutunci, tana da kima, tana da daraja. Amma sai ta zubar da wannan kimar, ta zubar da wannan darajan, ta zubar da wannan mutuncin. Abinda kafin a halatta wa mutum sai ya ba da yau, sai an ba da sama da 200,000 da sai ta je ta karɓi 3,000 ta bayar. Ko ba shine zina ba? Ta karɓi 20,000 ta bayar. Dan Allah waye yayi asara? Sannan wannan wanda ta yi zina da shi ɗin nan har abada, har a tashi duniya ya daina ganinta da mutunci da daraja. Saboda duk da ya ganta ya san cewa na wannan fa na santa. Sannan in ta gan shi sai abin ya faɗo mata. An ci gaba ne ko an ci baya? Sannan in tana budurwa ne, tana aure, ran daren farko sai mijin ya san cewa an sadu da ita. Saboda wani irin tsari da Ubangiji ta'ala ya yi nan ɓangaren halitta. Matan da aka kawar mata da budurci a waje ba ta taɓa yin mutunci a gaban miji, ko ya faɗa ko bai faɗa ba, haka ne. Ya kamata a ce mata ta yi wannan aiki? Musulunci kuma ya ce kar a yi me? Kar a yi ƙarya. Akwai riba cikin yin ƙarya? Idan mutum ya yi ƙarya ɗaya sai ya yi 70 domin ya kare wannan ƙaryan, kuma ba karuwa yake yi ba. Kuma ba karuwa yake yi ba. Ya ce kar a yi kaza, kar a yi. Don haka nawahihi, abubuwan da musulunci ya hana gaba ɗayansu, in ka kalli kyan abin sai ka ji cewa eh, wannan addinin na Allah ne. A ɗaya gefen kuma ku bani misalin abin da musulunci ya ce a yi. Ya ce a yi me? Ban ji ba. Zaman lafiya. Ya yi umarni da zaman lafiya. Akwai illa cikin a zauna lafiya? Akwai wani ci gaba da za a samu in ba a zaman lafiya? Ya kuma ce a yi me? Haƙuri. Akwai wanda zai cire haƙuri a rayuwansa kuma rayuwarsa ta yi kyau? Babu. Duk wani wanda ya cire haƙuri a rayuwansa, wallahi haƙuri in ka cire a rayuwa, to rayuwa ba za ta taɓa yin kyau ba. Zuciya sai ta kai ka ka halaka, ka yi nadama. Ɗazu muka gama maganan zina. A lokacin da kika ji sha'awan yin zinan kika yi, ai rashin haƙuri ne yasa kika faɗa. Sannan bayan kin yi zinan, abubuwa zai ta zuwa wanda haƙuri ne kaɗai maganinsa. Wata rana ko a wurin wa'azi sai kin ji wani maganan da zaki ji kamar zai fasa miki ƙirji. Amma iya maganin shi haƙuri ne. To ya ƴan uwa, babu wani mutum matuƙar yana da hankali ba dabba ba, wanda za a baje masa musulunci, a ka masa irin abin da musulunci ya umarni, a baza masa abin da musulunci ya ce kar a yi, face ya tabbatar da cewa musulunci shine addini na gaskiya. Allah mun gode maka da wannan addinin.
Shi yasa malam ya ce, fa kullu man lahu aqlun wa basira, duk wanda yake da hankali, duk wanda yake da basira, idza kana ma'ahu insaf, in dai yana da adalci, fala budda an yu'athirahu ala ghairihi min al-adyan, dole zai zaɓi musulunci akan sauran addinai. Saboda me? Li husnihi fi awamirihi wa nawahi, saboda kyan musulunci wajen umarni da hani, wa husnihi fi mu'amalatihi lil khalq wal adli fihim, da kyawun musulunci wurin mu'amalar musulunci da halitta, lil khalq, halittu gaba ɗaya. Musulunci ya ce a musu mu'amala mai kyau. Idan zaka shiga cikin mutane, musulunci ya ce ka musu sallama, ka musu sallama, ka gaishe su, ka musu dariya, ka musu mu'amala mai kyau, ka musu gaskiya, ka musu amana, kar ka hantare su. Idan sun maka ba daidai ba, ka yi haƙuri. Hatta dabbobi sanda musulunci ya tsara yadda za a zauna da su, kai hatta yanka, falyuhidda ahadakum shafratahu waliyuriha zabihatahu. Idan za ka yanka dabba, kana da ƙa'ida. Na ɗaya, kar ka kawo wuƙan a gabansa, a'a, ka je a kwantar da shi kafin a ɗauko wuƙa. In an kawo wuƙan, a wasa wuƙan ya wasu mai kyau, a samo ruwa a kusa da shi, a ɗaure shi kafin a kwantar da shi a tsagin kaza, a tabbatar da kafin a sa wuƙan a tattaro jijiya wanda yake kai saƙon zafi wa ƙwaƙwalwa, a kawo shi ta gaba, saboda mai ana dosa na wuƙan ya tsinka jijiyan, magana ya ƙare. Ko da ka ci gaba da dirza-dirza, in jijiyan da yake kai zafi ƙwaƙwalwa shine aka fara yankawa kenan, ba zai ci zafi ba. Shure-shuren da yake na fitan rai ne, kowa sai ya yi shi. Jama'a, akwai addini irin wannan? Sannan wal adlu fihim, addini ya tabbatar da ayi adalci a tsakanin mutane, ya hana zalunci a tsakanin al'umma, adalci tsakanin mata da miji, adalci tsakanin mata da yara, adalci tsakanin mata da kishiya, adalci tsakanin miji da matansa, adalci tsakanin miji da yaransa, adalci tsakanin miji da kowa da kowa. A yau ƙin bin ƙa'idojin addinin musulunci ya haifar mana da jin mara daɗi kala-kala. A buɗe rediyo a ji mutum ya kashe matansa, amma abin da ya faru a garin nan akan rabon abincin karyawa, menene, buɗe baki. Azumi na 1 ga wata abin ya faru, tsakanin 1 ko 2 ga wata. Ta kawo dabino su lemu meye ana rarraba, ɗan wannan abin ya kawo hayaniya, sai duka da ya make ta, shikenan. Tsakanin ƙarya da gaskiya ana ga kamar ya ne, sai asibiti da likita ya tabbatar da ta rasu. Wannan wani irin baƙin ciki ne ba za a ji ba? Eh? Wani irin baƙin ciki ne bai faru ba a gidan? Wannan kenan fa a in an kalle shi a matsayin ba niyan kashe ta yi ba, saboda ana samun faɗa tsakanin kowa da kowa. Sai dai abin da ya babban aya da darasin da yake koya mana shine mu dinga yin haƙuri, muna kai zuciya nesa, musamman bakin nan, bakin nan, bakin nan. Ka tabbatar da cewa kada ka dinga faɗan miyagun maganganu. Zan kakkarya ka, in na tashi zan, haka kuke gaya ma 'ya'yanku. A lokacin da za ka kai hannu saboda zuciya, sai abin da ka faɗan sai ya faru. Zan rage miki numfashi, wallahi zan iya kashe ki, kuma wai duk a faɗa. Kuma idan yayi sanyi ya ce mata my love, my sweet, my heart, wane ne?
Na ba da lada.
To tunda ya faɗi wancan, sai ya kai hannu ko ya kai mangari, ta faɗi kuma ta mutu, za a ce dama ya faɗa.
Haka ne.
A wasu 'yan shekarun baya, kishiya ce ta kashe kishiya, kuma a irin faɗa haka kawai da aka sani normal.
Ya fo lokacin da kuke faɗan nan, ku yi controlling ɗin zuciya, ai controlling ɗin baki, ai controlling ɗin hannu. Yanzu an sha ruwa, komi ya yi laushi a jikin mutum, gashi kuma an samu fushi da ɓacin rai, sai aka kai maka ba san yadda za ta kasance ba. Ya ‘yan uwa, wa annahu la yajuzu fihi, cewa a mutum dole ne ya yi adalci wa halitta, ya yi adalci wa kowa da kowa, baya halatta ya yi zalunci. Fahina idhin yaksiru ragibuna fihi wal muttabi'una lahu. Idan muka yadda muka bayyana wannan, muka karantar da shi, muka zama shine a ɗabi'unmu, shine a halayenmu, a maganganunmu, mu a matsayinmu na musulmi muka bi wannan ƙa'idoji, maganganunmu muka faɗi gaskiya, mu'amalolinmu muka yi mu'amala ta gaskiya, ɗaukawa saukewanmu duk muka yi na gaskiya, muka bi dokokin Allah, ba mu bi ziga irin na Turawa ba. Kullum muna faɗan wannan magana. Yadda kike fafutuken rayuwa, haka su suke neman su ga cewa sun halaka ki. Wannan hijab ɗin sun raba ki da shi, wannan kunya da mutuncin sun raba ki da shi, wannan ɗan kariyan da haiba-haiban imanin sun raba ki da shi. Buƙatan su ki fito kamar Sisi Lagos, ki fito kina tafiya half naked, tsirara tsirara, ki bayyana al'aura, ki bayyana mama, ki bayyana ƙirji, ki bayyana baya. Sannan ki sha hannu da namiji, ki rungume shi, ki sumbance shi a waje. Ce yanzu ta fara wayewa. Ki je rawa gidan rawa, ki je gidan disco, kin zama nagari kenan. Amma wai ki zauna da hijab da niqab da mutunci da daraja, a'a, suna jin baƙin ciki. Allah ta'ala ya sauwaƙe. Idan har muka bi ƙa'idoji kamar yadda malam ya ce, za a yi sha'awar mu, za a yi sha'awar musulunci. Fasara haza silmu auna lil muslimina alal kafiri. Kenan zaman lafiya sai ya zamo shine abin da zai taimaki musulmi akan kafirai. Allah ta'ala ka ba mu zaman lafiya. Allah ta'ala ka zaunar da mu lafiya. Allah ta'ala abin da yake damun mu, ya Allah, ba za mu iya ba, ya Allah kai mana maganin sa. Wa ala hazal qadri kifaya, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.